Assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa a cikin wannan darasi namu ne a inda za mu koyi yadda za mu ga data ɗinmu da muka yi inserting a cikin table ta hanyar amfani da function ɗin select from. Okay. So a duk lokacin da mutum ya yi inserting na data, so za ka so ka ga ina ne datan ka take zuwa ko ina datan ka take. Wane ina values ɗin menene, ta yaya za ka ga values ɗin da suke a cikin datan ka. So yanda za mu yi shine za mu rubuta command kamar haka: use, like, let's say data mu ta JDA, a database ɗinmu na JDA, za mu yi tagging wannan particular database ɗin da muke son mu gani. Then sai mu sa select. So let's say like muna son mu yi ga duka values ɗin da ke cikin wannan data namu, so za mu sa select all. Select all, wannan star ɗin da muka yi sa muka yi adding tana nufin all kenan. So select all, muna son a cikin database na JDA muna son mu ga duka value ɗin da yake ciki, duka data ɗin da take ciki. So sai mu sa from, let's say muna da different tables. Okay, so muna son mu yi referring to wani particular table. Okay, so muna da like muna da students, so ya kasance cewa muna son mu ɗauko a mu yi ɗauko muna son mu ga wannan data ɗin ta wadda take a database na JDA kuma a cikin the tables mai suna students. Sannan kuma wannan data ɗin muna son mu ganta duka. So za mu zo yanzu mu yi highlighting, sai mu yi running code ɗinmu. So kamar da kuke gani, ga data nan munan ta bayyana. Ga muna da full name, muna da gender, muna da date of birth, muna da states, muna da age, course, students ID. Okay, so gashi nan kamar yadda kuke gani. So wannan ita ce hanyar da za mu bi domin mu yi amfani da select da kuma from function wanda zai taimaka mana domin mu ga data ɗinmu. So sai mu haɗu a darasi na gaba.